الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، hadaran babban malaminmu wanda yake kuduwa ne mai girma, na'ibin Gwanjawa, Fadilatu Shaikh Muhammad Al-Mahi, hadaran babban malaminmu mai daraja Ashai Abubakar As-Siddiq Al-Azhari, haka na tare da shi babban malaminmu Fadilatu Shaikh Alhaj Malam Jamal, haka hadaran manya-manyan malumma na waɗanda ke ƙarƙashin ƙungiyar nan na Majma'u Shababi Tijaniya baki ɗaya, da yan uwaye na maza da mata da dukkan zawaya da kuka yi tarayya da mu, muna muku sallama ta musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da fatan abin da aka umarce mu bi magana bisa kai shine uslubud da'awa, ya ake kira zuwa ga Allah. Ita da'awa babban aiki ce wadda annabawan Allah da manzannai abin da Allah ya aiko su zo su yi kenan, su yi kiran al'umma zuwa ga Allah. In ka yi ta bisa kan yadda Allah ya ajiye, fa ma'awakan janna, makomanka ita ce aljanna. In kuma kai son zuciya a ciki, kai mai da'awan, kai mai farkon wanda za a sa mai igiya wuya a jashi har zuwa wutan jahannama ranar alkiyama. Allah kiyaye. Ya baka mamaki ka zo lahira, malamin unguwanku da bai bar ku huta dare da rana kuwa cikin speaker, in ka gan shi za ka rena ibadanka. In ya buɗe baki yana magana, tasma ilayhim, ka saurare shi, amma zuciyarsa shalla ce ka annahum khushubun musannada. Ba tsoron Allah a cikin zuciya. Inda ka san tabu in aka gama aikin gini, tabu da bai da amfani ne ake yi, ana jinginawa ne ko? To wai haka zuciyar wannan malamin, amma in yana magana tasma alqawlihim, ka saurare shi, amma shi ya san manufansa. Don haka da'awa babban aiki ce. Allah na ce ma Annabi Muhammad a cikin Alkur'ani, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah na cewa ya ma'aiki, in za ka kira mutane zuwa ga Allah, ka kire su zuwa ga hanyar Allah, amma ka sa hikima ciki. Me aka nufi da hikima? Ashe akwai wani wuri ya taju ila tashaddud, yana buƙatar sanantawa. In ba ka sananta wurin ba, ba samun solution. Shi yasa inda ke buƙatar a sananta, shi baka sananta ba, ka saba ma hikimar da'awa. Inda ke buƙatar a sauko a yi sassauci, shi ka sananta, ka saba ma hikimar da'awa. Don haka za ka ga Annabi ya zauna Farkon musulunci yad'u ila Allah, yana kira zuwa ga Allah tsawon shekara 3, amma sirran aboye aboye yake kira. Kuma suna tattaruwa a wani gida da ake ce ma Darul Arqam ibn Abi Arqam ko Darun Nadwa, inda ake tattaruwa kenan. Sahabban wasu jama'a ne kidayayyu, annabi na ba su saƙon Allah sirran aboye. Me yasa? Lokacin ba abin da zai taimaka ma da'awar annabi shin an yi ta aboye. Jama'a, addinin musulunci Allah bai bar mu kara zube ba. Ba abin da musulunci bai mana bayani bisa kai ba. Haka annabi na cewa ba abin da zai kusanta ku zuwa ga Allah ko min kankantan abin face shaida na kama hannunku na dora a kai. Haka ba abin da zai nisanta ku zuwa ga Allah ko min kankantan abin face shaida na sawata. Daidai da takalmi, ya ake sa takalmi annabi ya yi magana kai, balle da'awa. Annabi ya faɗa a cikin hadisi na Sunan Turmuzi, hadisi mai lamba 156, manzon Allah na cewa idan qata'a shis'u na'ali ahadikum fala yamshi fil ukhra hatta yuslihaha. Takalmi annabi yayi mana magana kanta, balle kira zuwa ga Allah wanda take babban aiki. Wai idan hancin takalmin ɗayan ku ya sinki, fala yamshi fil ukhra, kada ka riƙa kafa ɗaya da hannu kana tafiya cikin kafa ɗaya, manzo da kai haka nan hatta yuslihaha, har sai ka gyara wanda ta sinke. Nan me muke fahimta? Tafiya cikin takalma biyu sunna ne na manzon Allah. Tafiya ba takalma kafan kama shi ma sunna ne. Dan ya ce kar kai tafiya cikin ɗayan, kenan ka cire me ɗayan duka ka riƙa ka yi tafiya ɗaya futa ba takalmi kafanka, shi ma sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Takalmi annabi ya mana magana kanta, balle kira zuwa ga Allah. Ina kai magana, maluma sun kassama waɗanda kake zance da su gida uku. Duk lokacin da za ka yi da'awa ko za ka yi wa'azi ko za ka yi zance, ya kamata ka consider categories su ukun ga waɗanda ke gaba nan ga wani irin mutane ne, wani irin sako ya kamata in ba su. Kaka zo ana neman ka shirya shi ka bata. Kaka zo ana neman tattarawa ka faɗi kalma ɗaya shi ka watsar da jama'a. Mutum uku ga su ne maluman ilimin bayan wal badi suka nuna mana su. Wa akwai mutumin da ake ce ma hatta mu da ke zaune nan ga muka gama lissafi, kowanne mu an sinte shi ɗayan cikin waɗanda wujaje uku. Akwai wanda ake ce ma mutaraddid, akwai mutumin da ake ce ma munkir, akwai wanda ake ce ma khalid bihi. In da ka yi da'awa, wanga abu ukun ga duka ya kamata ka consider. Wane ne mutaraddid? Shi ne mutumin da idan ka gaya mai magana kai tsaye bai cika yadda da kai ba, she ka ƙarfafa maganar ka da rantsuwa. Shi yana da dan doubting, mutaraddid. In ka gaya mai bai yadda, she ka yi rantsuwa. Da za ka ce mai an fara kutuba, in yana zaune yana wani abin shi ne bai tanka ka, amma ka ce wallahi an fara kutuba yanzu, ya yarda da maganarka. Ka karfa maganarka nan da rantsuwa. Mutaraddid kenan. Wane ne munkir? Munkiri shi ne wanda shi in kana magana da shi bai yarda da maganar ka nan, she ka ƙarfafa mai maganar da rantsuwa ɗaya ko biyu ko uku, sannan ya yarda ashe abin da kake faɗin gaskiya ne, ya tashi ya aikata abin da kake umarnin shi. Kaga shi matsayinsa da kin jinsa ya ɗara da farko. Wane ne khalu zihin? Shi ne wanda da ka faɗi mai karɓa yake yi, bai da shakka, bai da jayayya, bai da musu, shi ya gane kawai. Khalu zihin kenan.
Mutum ukun ga duka Allah ya ba mu labarinsu a cikin suratu Yasin. Allah na ce mana cikin Alƙur'ani, wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'a al-mursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadzabuhuma. Muna son mu fitar da mutum uku da cikin ayar Qur'ani ga. Idh arsalna ilayhim ithnayn fakazzabuhuma, Allah na cewa ka buga musu misalin jama'an nan na wani alkarya, mutanen wani ƙauye, yayin da muka aika musu wasu manzannai guda biyu, da manzannan suka zo suka isar da saƙon Allah zuwa ga waɗanda mutanen, fakazzabuhuma, she suka karyatar da manzannan. Sha Allah ce ne fa'azzazna bisalisi, she muka karfafi manzannai biyun ga da na uku. Fakalu inna ilaykum min mursalun, inda yake buƙata mu cire karatu kenan. Da suka zo she suka ce mutane faqalu inna ilaykum mursaluna. Kaga mun ce a da suka ba su saƙon me suka yi? Fakazzabuhuma, sun karyata su ko? Kenan mutanen ana bukatan a ba su sako tare da rantsuwa, a ƙarfafa musu maganar nan tare da rantsuwa. Shi suka ce musu inna, kalmar inna yana daga cikin abin da ake ƙarfafa magana da shi. Inna ilaikum mursalun, lalle ba shakka tabbas mu manzannai ne zuwa gare ku. Da suka faɗi musu haka, shehu mutane suka ce kalu ma antum illa basharun misluna, za su ciro daga mutaraddi. Ma antum illa basharun misluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in in antum illa takzibun, sun kara karyata su. Mu ji abin da manzannin ga suka faɗi na uku. Kalu rabbuna ya'lamu inna, tawkili na farko kenan, ilaikum la, tawkili na biyu kenan, inna ilaikum la mursalun. Yanzu suna magana da waɗanda suke munkiru, kisa suna buƙatar su ƙarfafa musu magana da taukidi wanda yake yafi ɗaya daga biyu har zuwa sama. Halin zihin wanda shi da kafadi yana yadda wanda usulub ukun ga ko waɗanda marahil ukun ga yana buƙata zuwa ga malami mai da'awa ka yi lura da waɗanda ababa guda uku ga baki ɗaya. Yana daga cikin afatu da'i, musiban masu kira zuwa ga Allah, ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Bin son zuciya wannan shine babban abin da zai hallakar da adda'i, masu kira zuwa ga Allah. Allah na cewa wala talbisul haqqa bil batil fataqtu wa taqtu al haqqa wa antum ta'lamun. Kada ku cuɗanya gaskiya da abin da take karya, she ku ɓoye gaskiyar alhalin kun san ga yanda maganar take. Ba ku bi ni bashin rantsuwa ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba munkirin da bai tabbatar a zuciyar shi ɗan ɗariƙa musulmai bai. Ba shi a zuciya sun tabbatar ɗan ɗariƙa billahi azimu musulmai ne, amma suna fitowa su riƙa abin magana su faɗi a waje mushrikai ne, kahurai ne, ba musulmai ba ne, saboda bin son zuciya. Wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Me yasa suka tabbatar mu musulmai ne? Yana faruwa dole ba ma ina magana bisa kan hujja. Allah ji kan babban limaminmu, Imam Ahmadu, rasuwar shi wurin shekara 14 kenan. Ya rasu watan Ramadana na da kwana 20, ya dace ranar Litini, azumi na da 20, ranar za shiga itikaf, da fara sallar tahajjud. Muna gidan daddare, ba wannan ba, baban shi. Akwai wani abu ɗaya, kaga shi uban shin tare da akida da yake da shi, amma yana da mu'amala, yana da mu'amala. In alaka ya haɗa shi tsakanin.
Shi da gida kaza na dangantaka, akidan shi bai hana shi zumuncin shi. To wannan shine ba'alin abin da adda'in masu da'awa suka rasa, a raba ka da danginka saboda wata aƙida. Muna gidan she muka ga jama'a ba jama'an wasa ba. Mu tashi mu duba su wane ne. Shi mahaifin na yanzu don an hane mu kamu suna. Gashi da jama'a sun zo cike, me suka zo yi? Sun zo su idar da gaisuwan ta'aziyyarsu, ya yi ma Liman Ahmadu addu'a saboda zai shiga itikafi.
Cikin bayaninka, akramakallah.
Sarauta.
Ni Shehu ya aikin jan ga masu Alifa Kamil za ni daga musu su shiga wurin.
Allahu akbar, ga shaida na biyu. Ga shaida na biyu. Ya zo da jama'arsa, yana tsaye kan gawar liman a macin Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa adkhilhu aljannata ma'al abrar. An yi wa mushriki wa addu'a. Allah na cewa ma kana Ibrahim, ma kana lil mu'minina an yastaghfiru lil mushrikeen wa ma kana istighfaru li abi Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Inna Ibrahim har abadan bai yiwa ga mu'mini ya nema ma mushriki gafara. Ce sa da ce muku sun yadda mu musulmai ne, amma ya kulu na bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Suna faɗi ne da harasansu, amma ba haka yake a zuciyarsu ba. Saboda shi ranar alkiyama annabi na cewa cikin hadisi, inna awwalan nasi yawmal qiyamati yuqda alayhi rajulun. Wai ranar alkiyama in ya kai, yana daga cikin waɗanda Allah zai fara musu hisabin su farko kan a zo a yi wa kowa. Rajulun, za a zo da wani mutum. Yu'ta bihi, za a kawo shi gaban Allah, fa yu'arrifahu ni'amahu fa ya'rifahu. She Allah ya ce maka wannan mutumin, na maka ni'ima kaza, na maka ni'ima kaza, na maka ni'ima kaza, fa yu'arrifahu ni'amahu kenan. Fa ya'rifahu, shi wanda bawa ya tabbatar Allah gaskiya ne kane. Shi Allah ya tambayi bawan, fa ma amilta li? Wannan wanda na maka kenan, kai ne kane. Shi wannan bawan ya ce, ya Ubangiji, aini allamtul ilma, na karantar da ilimi, na karantar da alkur'ani, na karanta alkur'ani kuma na karantar. Shi Allah ya ce ma wannan bawa, fa'altahu liyuqalu fulanun alimun wa qad qila.
Takbir.
A ai ya sani yake tambaya. Shi sa kan ka fari ya san abin da zaka gaya mai. Shi Allah shi abin da kace kayi nan kayi ne saboda a ce wani kaza malami ne, an ƙofari. An ƙofari. Allah ya bar da ilimin a daure shi a yi wulgi da shi cikin wutan jahannama. Kaga laifi iri biyu ne, wanda bai sani ba in yayi laifi kamun da Allah ke mai yana da sauƙi. Kamar kai malami da ka sani ka ɓoye gaskiya ka fi son zuciya saboda kwaɗayin tamalin duniya. Allah na ce ba matan Annabi Muhammad, ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu bi'fayn. Kuma matan gidan annabi duk wanda ta kuskura ta aikata laifi to punishment ta biyu ne. Me yasa za ta zama biyu? Wazkurna ma yutla alaikum min ayatin lahi wal hikma. Ku wahayi na sauka gidanku. Wahayi na sauka gidanku, kaza laifin ku bai daidai da laifin wanda ita wahayi bai sauka gidanta kuma ba matan annabin al'umma bai. To haka malami, billahi al'azim, Idan ka kuskura saboda bin son zuciya ka yi da'awa zuwa ga abin da yake ba daidai ba, to Allah zai kama ka bisa kai. Jama'a, ina buƙatar mu fahimci wani abu guda, mu yi kwaikwayo da magabata. Kowa shaida ne akan duk inda akwai ɗan ɗarika Tijjaniya, wallahi yan son zaman lafiya. Kowa shaida ne akan haka. Menene hanyar magabata? Al-ikhtilaf, mu samu saɓani, ga fahimta na, ga ra'ayina, kai ma ga fahimtanka, ga ra'ayinka. Wannan fagen shi yana buɗe bai karewa, wala yazaluna mukhtalifina walizalika khalaqahum. Har mu mutu ba a barin samun saɓani. Don Allah ku duba rigunan mu iri ɗaya ne. Don ka sa fari sai ka ce kowa ya sa fari. Maluma na cewa wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atu al-aqwali yahkina madhhaban yusalli wa yaqdi aqsu ma kana malikun wa ashhabu wa asbahu yaqdiha wal ada'u li ashhaba. In ji maluma, don su gwada maka kowa na da daman ya bi abin da ra'ayinsa take so. Wai mutum ne bai samu ruwa ba, balle ya yi alwala, wala mutayammaman, bai samu kasa ba balle ya taimama. Sai ga lokacin sallah ya kai, ya zai yi? Ji maluma abin da suka faɗi. Abdurrahman ibn Qasim, almajirin Imamu Maliki, shi ya ce ni a wurina yusalli wa yaqdi, yayi sallan ba alwala ba taimama, in ya zo inda ya samu ruwa ko inda ya samu kasa sai ya ranka sallah. In ji almajirin wa Imamu Malik. She malamin shi ya ce ni a wurina in ba ruwa ba kasa balle kai taimama, kar kai sallar, in kuma ka zo ka samu ruwa da menene, in lokacin sallar ya fita ka karya. In ji Imamu Malik. Akwai malamin da ya ce ma Asbagh, she ce ni a wurina ya firi kai sallar tun da ba ruwa, sa'an nan ba kasa balle ya taimama, kai sallar, amma in ya zo ya samu ruwa ko ya samu kasa, ko da lokacin sallar ya fita, ya ranka. Wal ada'u li Ashhaba. Malam Ashhab shi ma ya ce ni ra'ayina in ba ruwa balle ka yi alwala, ba kasa balle ka yi taimama, abin da na ga ya fi kamata ne ka yi sallah, in ka samu ruwa ka biya. Cikin sallah kenan, batun sallah kenan an samu ikhtilafat. Amma ka taba jin inda Imamu Maliki ya kunduma ma malam Ashabu zagi tare da almajirin ba shi? Saboda shi akwai majal idan an samu ikhtilafatul ara, wanda bai gwada kuma kiyan juna ne. Mu duba
Sauran minti 7.
Mu duba zaman da annabi ya yi arna. Allah na ce ma annabi Muhammad: wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Allah na ce ma annabi, idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi ya yi maƙwabtaka da kai, bai sallah, bai yarda da addinin ka ba, bai yarda da kai ba, amma she ya nemi ya zauna tare da kai don ya kare kanshi ya tsira. Allah ce ma annabi fa ajiru, ka kalle shi, ka kalle shi ya zauna tare da kai hatta yasma kalam Allah, watakila zai ji zancen Allah albarkacin zaman shi da kai ya shirya. Ka ji inda ya burge ni cikin aya, wanda malamin da ke riƙa speaker yana da'awa ya ba da zumuncinka da umanka, don akwai wanda ya bar gaida baban shi, wai baban shi ɗan ɗarika. La ilaha illallah. Alakan shi da yan uwayen shi da suka tashi unguwa ɗaya yau ya bata. Ya ga ɗan uwan shi.
Shi musulmi don ya gan shi da carbi, tun can ya ganka shi ga fuskarsa abusan kankarira, ya gimse, ya cire idonsa, ya wuce ka wuce, amma aikin banza ya je ya tsaya ya gaida arne, ya tambaye shi ya labarin iyalinsa.
An kara maka minti 5.
To saboda shi jama'a mu kiyaye a cikin wannan, mu duba mu'amalar da Allah ya yi wa annabi. Ya zauna tare da kai, shi Allah ya ce she ƙarshe bai karɓi musuluncin ba, ya nemi ya koma inda ya fito. Allah ya ce in ahli min shirki ta fa hatta tasma kalam Allah summa ablighuhu ma'amana. Ya gama zama da kai bai musulunta ba, yanzu yana son ya koma inda ya fito, yana kabure. In ji Allah wai ya Rasulullahi ka sa jama'an da za su bi shi su raka shi ya fi ablighuhu ma'amana, ka isar da shi zuwa inda yake nufi. Annabi na da wurin zaman sai yana da aboki ba Yahudi, ba musulmi ba ne, ba Yahudi ba musulmi ba ne. In lokacin sallah ya kai, in annabi da sahabbai suka shiga sallah, ba Yahudin da yana zaune na jira in annabi ya kare a komo kuma a ci gaba da fira. An yi wasu kwanuka shi manzon Allah bai gan shi. Annabi ya tambaya, aka ce ai yana gida ba lafiya. Manzon Allah ya sa takalmi ya ɗauki ba'ali daga cikin sahabbai su je ya ziyarci wanga ba Yahudi. Kana kaban kai dan sunna bari masirin nan kasa. Kana kaban kai dan sunna, ina ka wala da ta biyu na manzon Allah. Manzon Allah shi mai da wannan bawon Allah ƙwace, ya tabbatar ciwon shigar ajali. Annabi na kallon kwayan idon wannan yaron. Shi annabi ba ka zama da shi ka tare. Tun da ya yi zama da manzon Allah to bai huda shi. Wa man intama li zawi sa'adati yas'adi. She yaron da ya kalli annabi, ya juya ya kalli baban shi da danginsa, ya kalli annabi, ya kalli baban shi. She baban ya ce ina ga alaman kana son ka mutu kan addinin Muhammadu, amma kana kunyan ido na. In addinin shi ya maka, ni na yafe maka. Baban nan na faɗin haka, wannan ba Yahuda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Hadha lillahi tawfiq. Assalamu alaikum.
التكبير، التكبير، Allahu akbar walillahi alhamdu. Dubun dubatan godiya zuwa ga babana a Sheikh Sa'id Muhammad Jibril. Alhamdulillah, ya yi mana zantukoki akan usulubu da'awa, akan usulubu da'awa, yadda ya kamata mutum ka yi kira zuwa ga Allah. A cikin maganar malam, kamin in shiga wancan magana, malam ya mana magana akan sabanin ra'ayi bai karewa a cikin addinin musulunci. Kai ga fahimtanka, ni ma ga fahimta na, wannan ga fahimtan shi, bai nuna cewa don fahimtanmu ya bambanta mu zamo kuma muna fada da juna.